Malam, da yawa mutane sukan ce babu abin yi a Najeriya. Haka ne?
To, daga gare su ake jin wannan kalmar.
Ok, akwai abin yi kenan.
A akwai abin yi mana malam.
Kamar me da me ne?
Shekara, in aka ce babu abin yi a ƙasar nan, ya zama kowa ya mutu kenan.
Subhanallah.
To yayin da kuma mutane suke raye, to dole sai ka samar da wata mahaɗa da al'umma za su dinga haɗuwa a kanta. Shi ɗan adam a kullum ba buƙata ake bari a mai tunani ba. So ake shi ya kansa tunani. Sai ya dace da abin da ya ga yana faruwa a rayuwarsa. Zai iya rayuwa a cikinta ko kuwa yana buƙatar ya sake canza ma kansa wani tsari na biyu da zai rayu a kansa. Idan mutum bai fahimci wannan ba, zai daɗe na ba kansa wahala kuma yana ba mutane wahala. In na yi shuru na ce kawai na so amin tunani, wataƙila da abin da tuna baya daidai da abin da ni nake buƙata. Ko a yi tunanin da ya fi ƙarfi na, ko a yi tunanin da yake ƙasa da ni. Ina da capacity da zan yi abu 10. In na ƙyale wani zai mun tunani, sai mun tunanin capacity abu ɗaya. An yi wasa da wannan damar, an yi wasa da opportunity na rayuwata. In kuma na bari wani ci gaba da mun tunani, sai mun tunanin abin da ni hankali na bai kai gare shi kuma ba zan iya kamuwa ba. Haka ana hasarar lokaci na ne, ina kuma ɓata musu lokacin abin da ba shi ya kamata ya dace da ni ba. Da haka a kullum ɗan adam yana buƙatar ya dinga sanin shi waye. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce balil insanu ala nafsihi Basira.
basira.
Ka fi kowa sanin kanka. Ba wanda ya fi ka sanin kanka da buƙatar ka da abin da kake so da abin da baka so, ba wanda ya fi ka sani. Yayin da kake gani a ce mutum ai wannan ai sakare ne, bai ma san ciwon kansa ba, ai batawa ne, zagi, saboda baya tunani kenan. Shi yasa da ya san ciwon kansa zai maka kai kansa tunani. Yanzu mutumin da yake jin yunwa yana buƙatar ya ce mai kana jin yunwa je ka ci abinci?
Babu.
Kaga bai san ciwon kansa bai. Amma in yayi shuru sai ga okay, daga nan ɓangaren akwai buƙatar a sa mashi wani abu, to da kan zai ce a bani abinci, ko kuma ya je ya ɗauko, ko ya sarrafa abincin, ko ya duk hanyar da abincin zai zo masa wanda Allah ya shar'anta masa zai amfani da ita. Kaga shi ya tunani ya gane ya kamata ya kaza. Yayin da ga mutum ya kaca-kaca yana datti na damunsa da sauransu, in har sai an ce mai an mai tunanin cewa wani ya kamata ka je ka yi wanka, to wannan ba abokin zama ba ne, bai san ciwon kansa ba. To haka rayuwa take tafiya. Yayin da ka rayu a cikin wata al'umma wadda take mai ci gaba ko mai tsaka-tsakiya ko mai ci baya, to kai ne zaka dinga tunanin ya ya kamata ya rayu a cikinta. Akwai ƙa'ida da malamai ke cewa duk abin da ga mutum yana yi, to yana gaya maka cewa iya ƙoƙari na kenan, iya buƙata ta kenan, shi yasa ga na haka. Saboda mutane ba mustawa ɗaya ba ne, kamar yadda yatsun hannun suke daban-daban, haka al'umma suke daban-daban. To yayin da na ga cewa ni ina buƙatar in tashi in nema ma kaina da iyalina, ba wanda zai nema mun wannan sai ni. Kaga yanzu ya nuna min cewa in yi tunani don iyalina da kaina. Yayin da kai ma nace bari ma tunani rita, to ni ban da damar da zan tunani ne. To wannan falsafar ta rayuwa in mutane ba su gane ta ba, za su iya suna shan wahala. Shi yasa in ka bari wani na ma tunani, to zai wahala kai ne a banza da fi, zai sa rayuwa ta ƙare babu wani amfani. Kar ka bari wani dinga ma tunanin wani ya kamata a ce ka mallaki wannan gidan. Kai ka fi sanin cewa in ya kamata ka mallaka, ka mallaka. In bai kamata, bai kamata ka mallaka ba. Da haka yaya za ke yi a mallaki wannan gidan, bai fa gaya maka hanyar samun mallakar gidan ba, sai dai kawai ɗaura ka ne akan tunanin banza cewa ya kamata a ce kana da irin wannan gidan, ya kamata kai ne a can kaza. To in har sai an nuna maka, to da maka cancanci zuwa wannan wajen ba ne.
Ok, idan sai an nuna maka wani abu, to kusan abin bai dace da kai ba ne.
Shi ba wani ba ne ya samar da wani gidan har aka gani aka ce ya kamata wani kai ma ka samu. Kaga wancan ya tunani ne, ya yi amfani da damarsa, kai kuma ka yi amfani da damar ka ba.
To amma malam, ku a wa'azinku kuna nuna ma mafi yawan mabiya cewar Allah ka yi, mutum ya dogara ga Allah, wane da wane da sai ka ga mutum ya yi kwata kes kawai tunanin shi shi.
Wancan dogara ga Allah shi yasa ya samu wannan gidan. Shi kuma wanda ya zaune kuma ba. Kaga sai na Umar na zaune, sai wani ya zo same shi sai ya ce ina dan uwa. Sai na Umar ya gan shi kullum ibada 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 ibada. Ya ce wai kai wace baka abincin? Sai ce ina da dan uwa da yake zuwa sai ya nemo kuɗi ya kawo Mun abinci, ni kuma ina ibada. Sai ce dan uwanka ya fi ka. Shi ke tawakkali, kai ba tawakkali gare ka ba, tawakkul gare ka. Kamar yadda wani zo ce in ɗaure raƙumi na ko in ƙyale shi in yi tawakkali ga Allah, sai ce a'a, ɗaure shi sannan kai tawakkali zuwa ga Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, iqilha summa tawakkal. Da ka riko da sababi na ya za ka yi karayu shine zai baka buɗewar tunanin cewa kaza kamata in yi ba kaza kamata in yi ba. Yanzu masana jama'a da suke ƙarƙashin ka, lalle ba lalle ba ne su ne a ƙarƙashina. Buƙatar wahalar da ake so ka sha wajen samun waɗannan jama'a da suke ƙarƙashin ka abin da za su ci, ba buƙatar sai na sha wannan wahalar ne. In ne motsi ɗaya biyu, watakila wasu 'yan biliyoyi ne za su shigo sun isa. Kai kuma watakila sai ka yi buƙatar aiki da yawa don ka samar da abin da zai kwabarin buƙatar al'ummarka. Kaga tunaninmu daban-daban ne. Tunanin gwamna daban yake da tunanin wanda ake mulka, saboda shi abubuwa da yawa suna ƙarƙashinsa, ni kuma ba sa ƙarƙashin shi akwai buƙatar gyara wuta, gyara ruwa, gyara hanya, asibiti, samar da abin yi, kaza kaza. Duk wanda bai shafe ni ba, shi ya shafa wannan. Ni tunanin da nake buƙata in yi shine in na fita mutum 10 ne a gidana, ya za a yi wannan kasi kuka da cewa ba samu ba.
Kai ya kamata ka samu da wannan tunani.
Ba wani ya kamata ya samu maka ba. Yayin da ka bari a samu maka, to lokacin zai nuna cewa har yanzu baka cancanta kai rayuwa ba. To shi yasa in ana so a zauna lafiya irin wannan tsarin, ana samar da wasu doctrines ne, ma'ana wasu usul, sai a ce a rayu akan kaza, a rayu akan kaza, a rayu akan kaza. To in za ku rayu akan kaza din, to shi zai baku uniformity of life, ya zama rayuwarku gaba ɗaya iri ɗaya ce. Ba shi ke na cewa ina da riga biyu kai ma sai ka yi riga biyu ba, a'a, yana iya baka dama ka yi 10, ni in tsaya a biyu, amma biyun nan ba su fita da ni daga ɗan adam ɗin da ya kamata ya rayu da kai don ka kana da guda 10 ba. Wannan hajiyat bukatu ne suka ƙara ka ƙara kan haka, amma ni na tsaya nan. Da wanda ya sa rigar 500,000 da wanda ya sa ta naira 50,000, da riga suka saka. Iya aikinta ta so ta musu al'aurarsu, kuma in suka sa yau suka sa gobe, watakila duk sai sun buƙaci canjawa. To me buƙatar sai na sa 500,000 na sai rigar da kai zaka saya? Kaga ba ina rayuwa ba ne dan kaina, ina rayuwa ne dan kai. Ka fahimta? Ban san inda kake samu ba. Ni kuma watakila ba ka shan wahala wajen samu. In nace sai na yi rayuwarka, to wahala zan sha kafin ka bare ka. Da haka lokacin da ya kamata amfani da shi ba shi ne zai taimake ni ba yanzu. Zan bata shi ne a banza wajen ganin na kamo ka, kuma kai gaba kake yi, ni kuma kai nake tafi. Da haka ni ban da na tsari kenan, tsarin ka nake tafiya a kai.
Subhana.
Daga ran da kace kuma ka daina ka dawo baya, sai ya zama kenan ni na bata wani rayuwa ta a banza gaba ɗaya.